رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء ونوره دليل لكل عند جهلي وهيرتي. فيا ربي متأني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. وبعد، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna mika godiya wajen Ubangiji Subhanahu wataala, mai kowa mai komai, da ya kawo mu wannan rana ta Asabar a daidai wannan lokaci. Jiya mun shiga Suratun Nahal. Yau idan Ubangiji Subhanahu wataala ya yadda za mu tashi aya ta 16, inda Ubangiji Subhanahu wataala yake cewa: wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, afaman yakhluqu kaman la yakhluq, afala tazakkarun, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inna Allaha lagafurur rahim. Wannan kan sumu ne shi za mu tashi idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yadda bayan mun kwana a aya ta 15. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلامات وبالنجوم هم يهتدون.
وبالنجم هكذا.
وبالنجم هم يهتدون.
Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Ubangiji Subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin wannan aya, wa alamat, akwai alamomi, tastadilluna biha, da kuke shiryuwa da ita, ayyuhan nasu, ya ku mutane, ala turuq, akan tafarku, kaljibali, kamar duwar watsi, bin nahari, da rana. Akwai dutsen da in ka hango ka san can gurin tsauni ne na guri kaza, kuma yana gefe kaza da hanya kaza ko kuma gari kaza. Shine wa alamat. Allah duk ya aje waɗannan duwar watsin dan ya zamanto kun yi ta duna biha, kun shiryu da ita. Wabin najmi, haka nan ma taurari, bi ma'ana annujum, bin najmi amma an ma'ana annujum. Haka nan ma taurari, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicce su ne don su zame muku ainihin wato alamomi, ta duna biha, su ma wanda za ku dinga shiryuwa da ita. Akwai tauraruwar da in kuka ga ta fito, to nan gurin kawai alƙibla ne. Akwai tauraruwar da in kuka ganta a guri kaza, nan gurin yamma ne. Akwai tauraruwar da in kuka ganta a guri kaza, nan gurin arewa ne. Akwai tauraruwar da in kuka ganta a guri kaza, nan gurin kudu ne. Shine wabin najmi hum yahtaduna. Su ma taurari Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicce su ala salasati asnafin, bisa a sinfi guda uku. Wasu an halicce su ne saboda a adanta sama kawai, in dare ya yi ya zamanto fitila. Wasu kuma Allah ya halicce su don a dinga shiriwa da su idan za a yi tafiya, inda da dare ne kaga tauraro kaza, to nan gurin gabar ne. Wasu taurarin kuma Ubangiji ya halicce su don ya dinga jefe shedanu lokacin da suka yi nufi za su je sama. Shine wabin najmi hum yahtaduna ila turuq, zuwa tafarko, wal qiblati, kajigo wal qiblati, da nuna alqibla bil laili, da daddare.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Afaman ya khaluqu wa huwa Allahu. Yanzu Ubangiji Subhanahu wata'ala shine wanda yake halitta, kamar la ya khaluqu zai yi daidai da wanda baya halitta, huwal asnamu, sune gumaka? La. Haisu tushrikuna ha ma'ahu, lokacin da kuke musu bauta tare da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya hana ku bautar gumaka, Ya ce ai masa bauta shi shi kadai. Fil ibadati, wajen yin bauta, kwa dinga hada bautar Ubangiji subhanahu wata'ala da bautar gunki, bayan shi Ubangiji subhanahu wata'ala shine yake halitta, shi kuma gunki baya halitta. Shine afa man yakhluqu, yanzu kamar Ubangiji subhanahu wata'ala da yake halitta zai yi daidai da kamar la yakhluqu, kamar wanda baya halitta, huwal asnamu, sune gumaka? La, ba za su yi daidai ba. Afala tazakkaruna, shin ba za ku azantu ba? Haza, da wannan, fatu'minuna, ku ba da gaskiya, bi anna Allaha ilahun wahidun, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shi shi kadai yake, wa abuduhu, ku yi masa bauta, hi ne wahiduhu, ku kadaita shi.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Wa in ta'uddu ni'matallahi, inda za ku dinga lissafa ni'imomi na Ubangiji subhanahu wata'ala, nan idan ya kawo shi da mufradi, aka yi masa ainihin wato fassara da mufradinsa, shine ni'matullahi, ai wahidun minan ni'ama'i, ɗaya ne daga cikin ni'imomin Ubangiji subhanahu wata'ala. Shine da za ku lissafa ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi muku ƙwaya ɗaya, wa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, shine Annabi Muhammadu, la tuhsuha, wallahi ba za ku iya kaiwa ƙarshen wannan ni'imar ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi, idan kuma za ku lissafa ni'matallahi, ai in'amullahi, ni'imomi na Ubangiji subhanahu wata'ala da ya yi muku, la tuhsuha, ba za ku iya kirge iya wannan ni'imomin na Ubangiji ba. Wani bawan Allah ne ya zo wajen wani malami, ya ce to shi kawai talauci ya dame shi, da haka kawai gwara ya mutu. Malamin ya ce, talauci kuma? Ya ce, to ai kai ba talaka ba ne. Ya ce, kai ba talaka ba ne. Ya ce shi talaka ne, ba shi da komai. Ya ce, ya za ka ce ba ka da komai? Ba ka da komai? Ya ce ba shi da komai. Ya ce to shi ke. Ya ce to tun da ba ka da komai, ya ce yanzu zan baka raƙumi guda biyar. Ai dukiya ne ko? Ya ce zan baka raƙumi guda biyar, zan yanke wannan yatsan naka. Ya ce a'a, bai yadda ba. Ya ce to bari mu tsaya iya nan kadai. Ya ce kaga wannan kadai ya nuna maka cewa lallai kai mai arziki ne, tun da gashi kowane yatsan misali da za a yanke shi a baka raƙumi guda biyar ba za ka yadda ba. To yatsun guda nawa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ma, tun daga kan hannayenka guda biyu da kuma ƙafafuwanka? Shine wa in ta'uddu ni'matallahi, da za ku dinga lissafa ni'imomi na Ubangiji da ya a gare ku, la tuhsuha, ba za ku iya ƙididdige ta ba. Ai tarba'uha ko ba za ta ƙididdigu ba faralan, balantana ma an tuɗiƙu shukuraha, a ce kuma ku yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala godiya gwargwadon irin ni'imar da yi muku. Inna Allaha, lallai Ubangiji subhanahu wata'ala, lagafurun, wallahi mai yawan gafara ne, rahimun, mai yawan jin kai ne, haisu yan'amu alaikum, nan da yake ni'ima a gare ku, ma'a taqsirukum, tare da gajartawa ku wajen godiya gare shi, wa isyanikum, da kuma saban da kuke masa.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Wallahu ya'lamu, Ubangiji subhanahu wata'ala yana sanin ma tusirruna, abinda kuke ɓoyewa, wa ma tu'linuna, da abinda kuke bayyanawa, wa yujazikum alaihi, zai muku sakamako a rai a zai muku sakamako a kai. Huwa yawmul qiyamati, ita ce ranar tashin alkiyama.
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Wallazina tad'una bil ya'i wat ta'i, waɗanda kuke wa bauta, idan ya ce bitta'i Antum almukadibuna kenan, wallazina yad'una hum alga'ibuna kenan, waɗanda ba sa nan. Shine wallazina tad'una, waɗanda kuke wa bauta, shine bitta'i kenan. Antum almukadibuna, ku abokan magana kafaran Maka kenan. Ta'buduna, kuke musu bauta, min dunillahi, koma bayan Allah, wa humul asnamu, su ne gumaka. To ku sani ba, la yakhluquna shay'an, ba sa iya halitta komai. Wa hum, ba ma haka ba, su ɗin yakhluquna, halittarsu ake yi, ay yusawwiruna min alhijarati, ana ƙera su ne daga dutse, wa gairiha, da wani wannan. Amwatun.
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yubasun. Amwatun, gaba ɗayansu, la ruhun fihim, ba su dare a jikinsu. Kabaru sanamin, labari ne na gunki ɗin, ghairu ahya'in ta'akidun ne na amwatun, ƙarfafa magana ne. Wa ma yash'uruna ay asnamu ayyana waqtun yub'asuna ay alkhalqa wa kaifa ya'buduna, wanda su gumakan da kuke musu bauta, wa ma yash'uruna, ba su san ayyana waqtun, wani lokaci ne yub'asuna, su ma kansu za a taso wannan abin halitta ba, saboda can baya ya ce ma su ma halittar su aka yi, to kenan su ma bayi ne. Wa kaifa ya'buduna, da kaka za a yi musu bauta bayan ba su san ranar da za a taso su su kansu ba, ba su san ranar da za a taso masu yi musu bauta ba. Iz la yakunu ilahan, babu ta yanda za a yi abu ya zama abin bauta, illa al-khaliq, sai dai mai halitta, alhayyu, rayayye, al'alimu, masani, bil ghaibi, abin da ya ɓuya. Wannan shine wanda ya cancanci a yi masa bauta, sai ya zamanto ya haɗa siffofi guda uku: alkhaliq, alhayy, al'alim. Sai ya zamanto mai halitta ne, ba halittarsa aka yi ba. Sai ya zamanto rayayye ne, ba matacce ba ne. Al'alim, masani ne, ba wanda bai san komai ba.
إلهكم إله واحد والذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce ilahukum ilahun wahidun falladhina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. La jarama anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu la yuhibbul mustakbirin. Ilahukum ay al mustahiqu al ibadatu, Ubangijinku wanda ya cancanci a yi masa bauta shine ilahun wahidun, shine Allah guda ɗaya, la nazira lah, ba shi da abokin tarayya, ma'ana ba shi da kini, fi zatihi, a cikin zatinsa, wala fi sifatihi, balantana cikin siffofinsa. Wa huwa Allahu, shine Allah ta'ala maɗaukaki. Fallazina, amma waɗannan, la yu'minuna, wanda ba sa ba da gaskiya, bil akirati, da ranar ƙarshe, qulubuhum munkiratun jahidatun, ko zaka ga zuciyarsu tana jayayya, lil wahdaniyatillahi, da kai ɗaitakar Ubangiji. Wai ba zai yiwu a ce Allah ɗaya bane, tun daga gumaka wajen 313 a jikin ɗakin Allah na Ka'aba, kuma duk da haka kai ta roƙonsu buƙatar ba biya za ta yi ba. To ina da abun da kuma za a zo a ce Allah guda ɗaya? Wai su tunanin kafirai, to alloli guda 300 da wani abu ba su iya biyan bukatun mutane ba, to ina Allah ƙwaya ɗaya zai iya biyan bukatun su? Shine a iya tunaninsu. Kaga wannan kawai a dabara ce kawai, babu ma misali hankali a ciki.
Shi wannan abun fa da kake cewa ya biya maka buƙata, jiya fa baka yi shi ba, jiya baka je jeji ka ɗauko shi ka sassaƙa ba. To shekaran jiya da aka biya ma buƙatar waye? Kai ka je fa ka ɗauko itacen ko ka ɗauko dutsen ka zo ka sassaƙa. To shekaran jiya waye ya yi ka? Kaga babu hankali a ciki. Shine la yu'minuna bil akhirati qulubuhum, wanda zukatansu ba su ba da gaskiya da ranar lahira ba, to jahidatul lil wahdaniyatillahi, suna jayayya ne akan cewa Ubangiji subhanahu wataala ba zai yi a ce shi shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya ba. Wa hum mustakbiruna mutakabbiruna, suna masu girman kai anil imani, daga barin ba da gaskiya biha, da ita ranar tashin alkiyama din. La jarama, ma'ana haƙƙan tabbas, annallaha, lallai Ubangiji subhanahu wata'ala, ya alamu, yana sanin ma yusirruna, abin da suka ɓoye, shine ma yukhfuna, wa ma yu'linuna, ya'ani ma yuzhiruna, abin da suka bayyana. Ubangiji subhanahu wata'ala duk yana sanin wannan. Fayujazihim bidhalika, zai musu sakamako akan haka. Innahu, lallai shi Ubangiji, la yuhibbu, ya'ani yu'aqibu, shine la yuhibbu din, ba baya so ba ne. In Allah baya son abu ma ba zai yi shi ba. Ya'ani la yuhibbu, ai la yuhibbul mustakbirina, bi ma'ana annahu yu'aqibul mustakbirina, masu girman kai Ubangiji subhanahu wata'ala zai musu azaba. Wa nazala, ayar da za mu karanta ta sauka fi Nadr bin Haris, ko akan Nadr dan Haris.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. وإذا قيل لهم, yayin da aka ce da su, ma istifhamiyan ko za mausulatun, a bar sadarwa ce, an zala rabbukum, menene abin da Ubangijinku ya saukar, ai ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, bisa annabinsa Annabi Muhammadu, ƙalu, za su ce huwa asadiru, ai akazibil awwalina, ƙaryace ƙaryace, tatsuniya ce irin ta mutanen farko. Suna faɗin wannan ne fa ire lalallin nasi, don ɓatar da mutane, ba wai dan sun san abin da ake saukarwa da manzon Allah ba gaskiya ba ne. Sun san abin da manzon Allah yake faɗa wahayi ne min Allah ta'ala. Suna yin wannan ne wai liyamilu fi aqibatil amri aw zarahum zunubahum kamilatan ko lam yukaffar minha shay'un yawmal qiyamati wa min awzaril ladzina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yaziruna. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce suna yin wannan ne fa wai liyamilu fi aqibatil amri, domin ƙarshen lamarin su ɗauki auzarahum zunubahum, zunubansu, kamilatan, cikakkiya, lam yukaffar minha shay'un, ba tare da an kankare musu komai ba cikin alhakinsu, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, wa min ɗin ba'arin, da kuma shashin auzarin lazina, zunubai na allazina, waɗannan yudillunahum, da suka ɓatar da su, bigairi il, ba tare da sani ba, li'annahum da'uhum, sun yi kiransu, ilar ralali, zuwa ɓata, fattaba'uhum, su kuma sai suka bi su, fashtaraku, sai suka yi tarayya, fil ithmi, cikin zunubi. Ala ba na ku faɗa ku saurara, sa'a bi isa ma ya ziruna, wannan abin da za su ɗauka ɗin gobe kiyama ya yi muni. Ay yamilunahu hamlan haza, wannan kayan da za su ɗauka gobe kiyama ya yi muni.
قد مكر الذين من قبلهم فآتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Qad makara allazina min qablihim, haƙiƙa kafin kafaran Maka an yi wasu kafarai ɗin kuma duk sun yi iyawarsu na makirci. Wa huwa Namuruzu ko bana Sarhan, shine Namaruzu wanda ya gina wani ɗaki, ɗakin kuma aka yi shi misali yadda ka san hawan bene, ba ɗakuna ba ne, ɗaki ne amma kawai gaba sama aka yi da shi. Shine Sarhan ɗawilan, dogon ɗaki. Ya sa an gina masa wannan ne liyas'ada minhu ila sama'i, sai ya sa aka yi matakala daga ciki wai domin ya taka sai ya hau sama. Li yuqatila ahalha, domin ya je ya yaƙi halittar da take sama. Fa'atallahu ai qasada bunyanahum min alqawaidi. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya nufi wannan ginin da yake ga yayi shi duk ƙarfinsa. Al-asas shine tushe na gini din. Fa arsala ilaihi ri, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo iska, wal zalzalati, da girgizar ƙasa, fa hadamatha, sai ta rushe gini din. Fa karra alaihi musaqafu min fawqihim wa hum tahtahu. Gaba ɗaya wannan ginin sai ya rubzo wa shi Namaruzu da mutanensa, su kuma suna ƙarƙashin wannan gini ɗin. Wa atahumul azabu, sai azaba ta zo musu, min haythu, ta nan gurin da la yash'uruna, ba su sani ba. Ai min jihatin, daga gefen da la takhduru bi balahum ko abin da bai taɓa ɗarsuwa a zuciyarsu ba. Wakila aka ce haza, kaga wannan tamthilun, misaltawa ne, li ifsadi, ga ɓata, ma abaramu minal makari bin rusuli, abin da suka tufka, ma ubrimu, abin da suka tufka, minal makri, na makirci, bin rusuli, ga ma'aikan Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wane ne can wata aya, fa inna mubrimun ɗin nan. Yawwa, a mabaramu amra fa inna mubrimun. Idan kuka tufka wani al'amari, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fa inna mubrimuna, mu kuma masu warware wannan abin da ku ba masu tufkawa ba ne. Su dai na farkon ne masu tufkawa. Yawwa. Ubangiji subhanahu wataala zai kawo musu azaba ta inda ba sa tsammani, saboda me? Abin da suka tufka na ainihin wato makirci ga ma'aikan Allah. Summa yawmal qiyamati.
ثم يوم القيامة يجزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي
Kizi
اليوم والسوء على الكافرين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce summa yawmal qiyamati yukhzihim wa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim? Qala alladhina utul ilm innal khizya al-yawma was-su'a 'alal kafirin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce summa yawmal qiyamati, sannan ranar tashin alkiyama, yukhzihim ay yuzilluhum ko Ubangiji subhanahu wata'ala zai kaskantar da su ala ru'usul ashhad, bisa taron mutanen duniya tun daga mutanen farko zuwa na ƙarshe. Wa yaqulu Allahu lahum, Allah sai ya ce da su ala lisanil mala'ikati, bisa harshen mala'iku, taubihan, dan yin Allah wadai da sha'aninsu. Aina shuraka'iyal lazina, ina waɗanda kuke rayawa, kuntum tushaquni fihim, waɗanda ta dalilinsu ne tukalifuna almu'minina, kuke saba wa muminai, fihim, a cikinsu, ai fi sha'anihim, cikin sha'aninsu. Qala allazina, ay yaqulu allazina utul ilma min al-anbiya'i, Waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo ilimi ya ba su, su ne annabawa, wal mu'minina, da kuma wasu daga cikin muminai. Innal khizyal yawma, za su ce lallai yau taɓewa da ƙasƙanci wasu'a da ainihin wato mummunan sakamako ya tabbata alal kafiri na bisa kafirai. Ya nahu nan kuma musulmi za su faɗi wannan ne shamata tambihin ko saboda ainihin wato su rama zage-zagen da kafirai suke musu a nan gidan duniya.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu bil ya'i wat ta. Alladhina su ne waɗannan, tatawaffahumul mala'ikatu, ko dai ka ce tatawaffa ko ka ce ya tawaffa ko humul mala'ikatu, mala'iku za su karɓi rawukansu suna halin hali kaunihim, kasantuwarsu, zalimi anfusihim, sun zalunci kawunansu, bil kufri, da kafirci. Fa alqaw salama ai in qadu wastaslimu indal maut. Lokacin kuma da za su ga mutuwa a sarari, to a lokacin ne kuma za su miƙa wuya, alƙa ko ƙa'ilina, suna masu cewa ma kunna na'malu min su'in min shirkin, ba mu kasantu mun yi shirka ba. Fataqulul mala'ikatu ai lahum, sai mala'iku su ce da su bala bala, ma'ana na'am, kun yi shirka. Inna Allaha, lallai Ubangiji subhanahu wata'ala, alimun, masani ne, bima kuntum, da abin da kuka kasantu, ta'maluna, kuna aikata shi a gidan duniya, qabla muji hadal yau, kafin zuwan wannan rana ɗin. Fayujazi kum bihi, dan haka da wannan abin da kuka aikata kafin yau, da shi Ubangiji subhanahu wata'ala zai muku sakamako. Ai babu mutumin da ana neman ma'aikata kuma ya ce zai je a ɗauke shi aiki amma bai gama karatu ba, idan ya gama karatu ɗin zai kawo kwalin. Wannan zancen banza yake. Yawwa, za a ɗauke shi ne da kwalin da yake hannunsa, shi ne za a sakanka musu ne da abin da suka riga suka aikata. Su kuma sun ce ba su yi shirka ba. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya san a kanta suka yi ta rayuwarsu har wannan ranar ta zo musu. Wa yuqalu lahum, sai a ce da su:
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
Fadukulu, ku shiga, abawaba jahannam, ƙofofin wutan nan na jahannama. Laha sab'at abwabin ko likulli babin minhum juz'un maqsum. Allah zai ce ku shiga ta waɗannan ƙofofi ɗin. Walabisa tur masawa ma'awa almutakabbiri na hiyan nar, makoma a ce wuta ce ko jahannama. Wannan makomar ga masu girman kai wanda suka ƙi da gaskiya, wannan makomar ta yi muni. Ƙila lillazina
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خير.
Khaira.
خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا للذين آسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. Ubangiji subhanahu wata'ala zai ce wakila, za a ce, lillazina taqaw shirk, ga waɗanda suka ji tsoron tarayya ga Ubangiji subhanahu wata'ala, wa humul muslimuna almu'minuna, ko su ne musulmai muminai, ma za anzala rabbukum, menene abinda Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar? Qalu khaira, za su ce shine alkhairi.
Bambancin waɗancan su kafirai. Yawwa, fadukulu abawa ba jahannama khalidina fiha. To su kuma abinda idan an tambayi muminai shine abinda za su faɗa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da alkhairi. Me yasa suka faɗa haka? Ai can baya an tambayi wane ne bin nazar ɗin nan da muka baro a baya, menene abin da Ubangijinku yake saukarwa? Ya ce asadirul awwalin. Ko kaga shine bambancin abin da su kuma muminai za su faɗa, za su ce a'a, mu ba tatsuniya Ubangijinmu ya saukar ba, ba kuma ƙaryace-ƙaryace ba ne, ya saukar da alkhairi. Ta dalilin wannan alkhairin nema kunna kama kunna, muka kasantu kamar yadda muka kasantu ɗin nan, shine muka zamanto musulmai muminai, gashi kuma mun zama 'yan aljanna. Lillazina asanu, yana ga waɗanda suka kyautata, bil imani, suka ba da gaskiya, fi hadhihi dunya, a wannan duniya ɗin, hasanatun ai hayatun ɗayyibatun, za su yi rayuwa mai daɗi, rayuwa mai daɗi. Ko da fa ka kai azumi baka samu kunun da za ka sha ba, to kana cikin rayuwa mai daɗi ne, hayatun ɗayyibatun. Domin wani yana can bai yi azumin ba, kuma shi ma bai samu abu mai daɗin ya ci ba, kuma shi kafiri ne. Kai ko wannan aikin Ubangiji subhanahu wata'ala kake yi. Wala darul akhirati, gidan lahira, hiyal jannatu, hine aljanna, khairun min ad-dunya, ya fi duniya wa ma fiha, da abin da yake cikinta. Ba ma fa maganar aljanna ba, wacce misali mutum ya yi aiki na shekara da shekaru, manzo alaihi salatu wassalam ya ce raka'atal fajr, rakawoyin nan guda biyu, ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakawoyi biyu ba. To musulmi waye zai iya faɗin adadin rakawoyin da yi? Sai ya tsaya ya zauna sosai. To kaga ba abun mamaki bane dan an ce wala darul akhirati, lallai gidan lahira shine aljanna, khairun min ad-dunya, shine mafi alkhairi da nan duniya da abin da duk ka mallaka a gidan duniya da duk jin daɗin da kake yi. Duk inda ka baiwa shekara 80 baya, to komai mai zaƙi ka daina jin zaƙinsa, mai gishiri ka daina jin gishirinsa, kuma babu ta yadda za a yi ka yi sati wata guda kana da lafiya, ba zai yiwu ba. To babu wani jin daɗi a rayuwar duniya ɗin, shine wa ma fiha, da abin da yake cikinta. Ƙala ta'ala, Allah ya ce wala ni'ima, madalla da darul muttaqina, gidan masu jin tsoron Allah, hiya, ita ce.
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين.
Jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anharu lahum fiha ma yasha'un kadhalika yajzi Allahu al-muttaqin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala ni'ma, wallahi ma dalla da darul muttaqina, gidan masu jin tsoron Allah, hiya hine jannatu adnin, aljanna ta adanin, shine ai iqamatin, wacce idan an shiga babu fita. Mubtada'un kabaruhu shine yadkhulunaha, za su shige ta, tajrimin tatiyal anharu, ƙorami suna gudana a cikin wannan aljannatai din, lahum fiha ma yasha'una, kuma a cikin aljanna din duk abin da suke buƙata na nan gidan duniya wanda suke gani ba su da dama su saya, abin ya fi ƙarfinsu, to a gidan aljanna za su gansu ga sunan suna da shi. Ko walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Ko lahum fiha ma yasha'una kenan, duk abin da suke so akwai shi fiha a gidan aljanna. Kazalikal jaza'u, kamar wannan sakamako din Allah ya ce ya jazillahul muttaqina, Ubangiji subhanahu wata'ala yake sakan kawo masu jin tsoronsa.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Mai karatun Alkur'ani A kowane hali ya ji daɗi, ba don komai ba, magana yake yi da Ubangiji Subhanahu wata'ala, yana tambayar Allah wani gurin yana ba shi amsa, wani gurin kuma Allah ya tambaye shi kuma Allah ɗin ya ba shi amsa. Nan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce a lahum fiha ma yasha'un, suna da abin da duk suke so a gidan aljanna. Kazalikal jaza'u, kamar sakamakon nan, yajzillahu almuttaqina, Ubangiji Subhanahu wata'ala yake sakan kawo masu jin tsoronsa. Kamar nan mai karatun Alkur'ani yana tambayar Allah ne, su wane ne masu jin tsoron naka? Ya ce allazina tatawaffahumul mala'ikatu, su ne waɗanda mala'iku za su karɓi rawukansu, ɗayyibina ai ɗahiri na minal kufri, suna tsarkakakku daga barin shirka. To waɗannan siffar waɗanda Allah zai musu sakamako da gidan aljanna ne. Ya ƙuluna lahum indal mauti, sannan kuma duk mumini idan zai bar duniya ga abin da mala'ika zai gaya masa: salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Wa yuqalu lahum fil akirati, kuma a lahira za a gaya musu wannan, udkhulul jannata. Lokacin da za su bar duniya da aminci za su bar duniya, in sun je lahira kuma a ce musu udkhulul jannata, ku shiga aljanna, bima kuntum ta'maluna, sakamakon abin da kuka aikata a ko kuke aikatawa a gidan duniya din. Hal yanzuruna.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟ كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya amru rabbik? Kazalika fa'ala alladhina min qablihim wama zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun. Hal aymani ma yanzuruna, ay ma yantadiruna kuffaru Makkata, kafaran Maka ba komai suke sauraro ba illa sai dai an ta'atiyahum bitta'i wal ya'i, ko dai illa an ta'atiyahumul mala'ikatu, sai dai idan mala'iku sun zo musu, li kabari arwahihim, saboda karɓar rawukansu. Shine illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, sai dai idan mala'iku sun zo musu, li kabari arwahihim, za su karɓi rawukansu, aw ya'tiya amru rabbika, ko kuma azabar Ubangijinka ta zo musu, awil qiyamati, ko kuma tashin alkiyama. Shi kuma tashin alkiyama almustamilatu alai, shine wanda ya tattaro azaba. Kazalika ai kama fa'ala ha'ula'i, kamar yadda waɗancan suka aikata, fa'alal ladina min qablihim, kafiran da suke kafin su ma haka suka aikata, min al'umami almariyati, daga al'umma wacce ta shuɗe, kazzabu rusulahum, sun ƙaryata ma'aikansu, fa ahlaku, sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halaka su. Wa ma zalamahum Allah, Allah ya ce ba mu zalunce su ba, saboda me? Inna Allah la yazlimu nasa shi'a walakin nan nasa anfusahum yazlimuna. Su ne suka zalunci kakunan su, saboda me? Sun yi mana tarayya da abin da ba mu umarni da abauta masa ba, ko a bi ilakihim, da halakar da su da muka yi. Wa ma zalamahum Allah, Allah bai zalunce su ba, bi gairi zambin, a ce an halakar da su ba tare da sun saba wa Allah ba. Walakin kanu sani an fusa kanu, sun kasantu, an fusahum, kawunan su, yazlimuna, suke zalunta, bil kufri, saboda kafirci. Sun san annabin Allah ma'aiki ne, amma suka ƙi ba da gaskiya da shi. Fa asabahum sayyi'atu.
فأصابهم سيئات ما عملوا.